Za mu yi church, za a yi aure na da shi a yanda addinin Musulunci ya halarta.
Masha Allah.
Kuma zan yi traditional wedding. Da traditional wedding ina da court wedding ina ba na buƙatar mutane da yawa saboda ba tara mutane za a yi ba, yawanci 'yan uwa ne da dangi. Amma church wedding ina da aure da za a ɗaura a masallaci, wannan ina da buƙatar ku.
Masha Allah.
Amma za mu yi court wedding, za mu yi traditional wedding, za mu yi church wedding, sannan yana da daman da zai je a ɗaura mishi auren shi kamar yadda addinin Musulunci ya halarta.
Masha Allah.
Ban san menene kuna ta tada hankalinku akan wannan ba. A masallaci za a yi ko a church, ku za ku zauna a auren?
Da kyau.
Why must you clarify her? Da kin ƙyale ta, make she talk her talk abeg.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Abin da yake bani ma mamaki ma, wai
Why you dey clarify her?
Daga Mr.
Akwai ke naki ba aure kike son a aure ake son a
Besti ake ciki ne Lady Visa Shetsu Umi Jones Rayama.
su musulmanmu,
ɗaura kuma ya zama sai ya ɗauru, ko ba haka ba?
Kin san mene?
wai sweetheart, ya yi wa musulmanmu magana.
Kin san menene?
Mu wai ƴan uwa musulmi, wai a haka ake so a ma yi encouraging mutum ana son ya shiga addini?
A haka ne haukan banza yake ne, a haka haukan banza yake.
A haka? A haka kaman wani daba daba, kaman wani
Babe, stop, babe, stop. Kana ji na, ka bari.
a hankali mana, a hankali.
Ita baby da take maganan nan, ita baby da take maganan nan musulma ce ita? Ba musulma ba ce, Christian ne, amma idan kika shiga page ɗinta, da rantse da Allah in ba gaya miki aka yi ba za ki taɓa tunanin Christian ba ce.
Ni.
Fulanin nan da wasu suka, idan gaskiya ta zo a faɗe ta akan kowane ne. Jama'a, sanin kanmu ne cewa cikin Fulanin nan da wasu suka kasa haƙuri suka ɗauki makami suka zama kidnappers, ma'ana 'yan ta'adda, wallahi akwai waɗanda zaluntansu aka yi. Ga misali na farko yau.
Wallahi muna cikin gidajen mu, kawai za ku zo ku da tabun nan mu ku ce za ku tahe mu. Na ba ki hauka. Eh? Na ba ki hauka, kawai muna ciki muna zaune lafiya. Kai mutum ya zo ya ce wai zai tace mu rana tsaka. Haka ake a garin ku. Za mu ɗauki mataki, za mu ɗauki kawai faru Allah. Sai dai ba.
Bari in yanke muku wannan bidiyon muku bayanin me yake faruwa a wannan wajen. Wani ƙauye ne, a ƙauyen aka haifi kakan kakansu, aka haifi iyayensu, iyayensu suka haife su a wajen. Ba su san ko ina ba sai nan, saboda a nan suke kiwo, nan ne suka kakannin suka mutu suka bar wa iyayensu suka gada, su ma yaran sun taya sun gada a gun iyayensu. Rana ɗaya gwamnati ta turo a share wannan wajen, za a mai da shi gona, a tashe su. Sanin kanmu ne cewa ya kamata in zaka tashi mutum a muhallinsa, ka nema mai gun da zai koma a madadin wannan wajen. Amma an zo za a rushe gidajensu, za a tashi shanunsu, a wulaƙanta su, a kore su, ba a nuna musu inda za su koma su zauna ba. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa fa cikin Fulanin nan wasu suka ɗauki makamai. Sanin kanmu ne cewa a baya-baya malaman addini sun ta kira ga gwamnati cewa waɗannan Fulanin da ake gani ba su da ilimi suna cikin daji, a samu a musu makarantu, a samu malamai su dinga koyar da su addini da karatun boko, ana wayar musu da kai. Aka ƙi ji. Bafulatani ne zai saka saniyar shi a cikin gona, in ta ci abin da bai wuce mudu ɗaya ba, za a haɗa baki da masu anguwanni da sarakunan ƙauyuka a karɓi shanayensa, ana musu kallon dolaye da wawaye. Yayin da suka gagari mutane, a duk lokacin da aka ga Fulatani da ɗan ta'adda da ba ɗan ta'adda ba, a musu jam'i a ce 'yan ta'adda. Yanzu ku duba wannan abin da aka yi a wannan wajen, mu gaya wa kanmu gaskiya, in za a bi ta ɓarawo abu ta mabi sahu ne ko menene Hausa yake. Wayannan mutanen su ma ana zaluntar su. Sannan jam'in da mutane suke musu gaba ɗaya su dinga ce musu 'yan ta'adda, ba duka ba ne 'yan ta'adda. Kowane society akwai 'yan ta'adda. A cikin Yarbawa ana samun kidnappers, cikin Inyamurai akwai kidnappers, cikin Hausawan mu akwai kidnappers. Babu inda babu ɓata gari, kuma babu inda babu nagari. Ko gidan yari ka je akwai wanda kaddara ne ta kai shi, wani kuma sharri aka mai, wani kuma ba halin shi ba ne. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Ni ba na goyon bayan cin zarafin mutum ko ma a wani yare ne. Yanzu abin da ake ma wayannan mutanen tunzura su ake yi, ana kama shugabanninsu. Yanzu ina Bello Bodejo yana hannu. Wai shin jama'a kun san wane ne Shehu Aljan? Fulanin Najeriya, kun san wane ne Shehu Aljan, kuma kun san ina Shehu Aljan yake? Bafulatani ne wanda ya ƙaurin suna wajen kama ɓarayin daji. To a jira ni a satin nan zan gaya muku ina Shehu Aljan yake. Me kuma Shehu Aljan ya aka kama shi aka ɓoye shi har yau babu inda ku kanku Fulanin ba kuma san inda ɗan uwanku yake ba. Allah ya sa mu dace.
15.
A kansa a cikin wannan voice note. Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku tsaya ku ji saƙon da wani Bafulatani ya bani. Shekaran jiya ya bani wannan saƙon, ya ce kuma in isarwa al'ummar duniya akan wani zalunci da aka musu. Idan ba a ɗauki mataki ba, Ku tsaya ku ji matakin da suka ce za su ɗauka da kansa a cikin wannan voice note ɗin ta WhatsApp ya turo min.
Assalamu alaikum. Ina kwana, an tashi lafiya, ya gida, ya aiki? To madalla. Wallahi dan uwa, ina bibiyar ka sosai sosai a YouTube. Ko bidiyon da kai akan Bello Bodejo, wallahi na gani kuma na ji daɗin magana. To kaga ku da kuke faɗin gaskiya gaskiya, komai ɗacin ta kuna tsagawa, to dole mu da ake yaudara, ake zalunta, ake ɓata ma suna, dole mu ta bibiyar ku. Yanzu ma dai akwai wani labari mara daɗi da ya faru da gare ni, ni ɗin nan da nake maka wannan voice note, sunana Sani Umar. Ni ina zaune a Lagos. Ina aiki ne a nan Lagos. Akwai ɗan uwana ya gama makaranta lasi a Bida Army Day, Army College. To muna nan muna ƙoƙari yadda zai shiga NDA. Shekaran jiya ranar Talata kawai ya zo wani kasuwan ƙauye ana ce ma garin Gayari. Gayari tana under local government ɗin Gumi a cikin Zamfara. To me ya faru, me ya faru? Kawai ƴan sa kai sun ɗauke shi, sun zo sun kashe shi, gawan shi ma ba mu gani ba. Yanzu haka muna ta nema, muna ta nema yadda za a yi mu samu ko gawan ɗan uwanmu, ba mu samu ba. Jiya za mu je can, mu za su je can inda aka ce an ga da suka wuce da shi da mashin suka shiga wani daji. To ba su dawo da shi ba. To za a je daji a binciko, ƴan sa kai suna can sun tsare. Sannan ga ƴan sanda, ga sojoji. Su goya ma ƴan uwan zuwa dubo, ba ruwan kowa. To ni yanzu ina son wannan maganar tawa in ka ji ta, kai ma Allah da Annabi, kai don Allah da kake wannan harka, ka yaɗa maganar nan. To ni na farko ni ba ɗan ta'adda ba ne, ina da aiki na shekara na 20 ina Lagos, shekara na 20 yanzu da fara zuwa Lagos ina aiki. To amma yanzu in dai ba a binciko mutanen da suka yi mana wannan aikin ba aka hukunta su, to tsakani da Allah ni na faɗi da bakin Gumi, da bakin Gumi local government, abin da ya zo har inda aka kashe mana ɗan uwa. To na ba da wata 3 in dai ba a hito da waɗanda suka yi wannan aiki ba, ni an hito da su a hukunta su, wallahi ba ni da ja. Amma muddin aka ce ba za a hito da su ba, to duk wanda a local government ɗin Gumi, kowa da kowa ran shi bai tsira ba. Kowane irin mutum ne, kowa. Don in na zo ramu ba ruwana, ban zaɓen kowa, kowa ma, kowa. Tun da su suka sa su yi mana. To shi yasa nake bari iyo maka wannan voice note in tura. Ya guri an kira ni ne sai ya yanke voice note ɗin da nake. To ina son ka taimaka ka yaɗa wannan magana, saboda ina son kowa a Najeriya ji wannan magana. Mu Fulani mu ake ɗaukar ƴan ta'adda, amma mu ake mata ta'addanci. Yanzu yau da safe da na binciki wani ya ce bakin Juma'ar da ta wuce zuwa jiya sun kashe Fulani ya fi 10. Ko a sallama gida mutum sai ya hito kawai a rungume shi a tai da shi. Ko su je kasuwa, in an ga kai bahillace ne kawai a ɗauke ka a tai da kai. To tsakani da Allah wannan ni dai wannan abin da aka yi muna, in dai ina da rai, in dai ba gawa ke alwashi ba, in an kama su an hukunta su daidai, falillahi hamdu. Amma in dai ba a hukunta su ba, to Allah ubangijin da halicce ni shi kaɗai ke sani in rasa mummunar ramuwa, mummunar ramuwa. Saboda wannan abun ana yi ba yau ba, ba jiya ba, an kashe muna mutane ba san iya kashe ba, amma wannan irin da aka kashe, Allah da halicce ni ya san ba zan iya kyalewa ba. Kwata kwata kwata, ka san shi rai haka yake kamar kai. Yanzu in ka ga kaya a jikin a dora maka, ka san zaka iya ɗauka, in baka iya ɗauka ka sani. To zuciya ma haka ne, akwai abin da in ai ma zaka iya haƙuri, akwai abin da ba zaka iya haƙuri ba. To wannan abin ba zan iya haƙuri ba, amma in an kama su an hukunta su na haƙura. Amma in dai aka ce ba za a hukunta su ba, ana nufin kenan an yi abin da za mu yi, to kuma za mu yi, kuma za mu yi, kuma yi sosai wanda kowa sai ya sani. Abin da nake in turo ma kenan, kuma ka yaɗa wannan bidiyo. In kana neman ko hoto na ko me ko address ina inda nake na Lagos, zan iya ba da. Duk wanda yake so yana magana gare ni ina saurare shi, kowa da kowa, ko gwamna ne ma ko shugaban kasa ma. In ana tunani abin da nake ko ƙarya ne ko mene, duk wanda ke so magana ya bincike ni, zan faɗi komai da komai. Saboda da zarar an riga an kashe ma, to tsoro ai kake ji, ba wani sauran tsoro ai. Dama da yana jin yana gudu abu kai kuma in ya ci ma ka gudu kake, wanda aka kashe ma wani sauran abu ya rage mai kuma. Nagode, Allah ya saka da alheri. Shi sunan shi Umaru Aliyu, Umaru Aliyu, ni kuma sunana Sani Umar. Ka gane ko?
Ni dai saƙo aka bani kuma na isar. Kuma gaskiyar magana, inda yadda ya bayani ɗan uwan shi ba ɗan ta'adda ba, ku kama shi ku kashe shi saboda zalunci ko kuma ganin shi ba Fulatani ne. Wannan zalunci ne. Kuma muna kira ga mahukuntan wannan yanki, tunda ya kira sunan garin kunji, a samu a ɗauki mataki a zauna lafiya. Cikin Fulanin nan wasu fa taɓa su ake, wasu fa cin zarafinsu ake, ba fa duka ba ne 'yan ta'adda. Ba duk ba Fulatani ba ne ɗan ta'adda. Bai kamata a ce a musu jam'i ba, babu wani yaren da babu ɓata gari a ciki. Ba ma goyon bayan zalunci akan kowane ne, ba daidai ba ne. Kun dai ji saƙo, ni dai an bani na isar. Ku musu adalci a zauna lafiya, in ba ku yi ba ruwanku, shine kawai.
Ba ku babu mu, ba mu kuma babu ku. Kowa ya harkar gidansu, kowa ya tsarin gidansu, kowa ya riƙe abinsa mu ba.
Da Allah masu irin wannan posting ɗin tsakanin Najeriya da Nijar, da Allah ku dinga bambancewa mutane su dinga fahimtar wace irin faɗa ake yi. Saboda wannan faɗa ce da ake tsakanin sojojin Nijar da Tinubu.
Amma ku daina cewa Najeriya da Allah, mu ɗan Najeriya ne, kuma mu ba ma faɗa da Nijar, ba mu da wata alaƙa ko kuma dalilin da zai sa a ce yau muna faɗa da Nijar. Nijar ƙasa ɗaya ce da Najeriya, haka muka ɗauke ta, kuma ƴan uwanmu ne. So da Allah ku dinga bambancewa mutane, Tinubu yana faɗa da wasu ko kuma da sojojin Nijar. Amma ku daina jam'i cewa wai ana faɗa tsakanin Najeriya da Nijar. Mu ba ma faɗa da Nijar, ba mu da kuma dalilin da zai sa mu yi faɗa da Nijar saboda ƴan uwanmu ne, ƴan uwanmu ne. Yawwa, mu ba mu ga wani bambanci ba. So ku dinga bambancewa mutane su gane cewa a'a, faɗan tsakanin Tinubu ne da sojojin Nijar ko yaya ne can, amma ku daina cewa wai Nijar da Najeriya ana faɗa. Yawwa, ƴan Nijar ba sa faɗa da mu. Ba mu da kuma dalilin da zai sa su yi faɗa da mu. So wannan faɗa ce tsakanin Tinubu da Allah ku dinga wayar wa mutane kai. Ku ce Tinubu yana faɗa da sojojin Nijar. Da Allah mu ba mu da kes da wannan faɗa kuma ba mu da alaƙa da ita. Jama'a, wa ya taɓa ganin irin wannan mutuwar?
ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. والتوحيد عباد الله ألا تشرك بالله سبحانه وتعالى، وأن تموت على لا إله إلا الله.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم.
Allah ka sa mu irin wannan mutuwa. Jama'a, kowa ya rubuta amin a comment section. Allah ya sa ƙarshen mu tafi farkon mu kyau. Irin wannan mutuwan ita muke so. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu mutu a wajen da ba za mu yi da mun sani a inda Allah zai tashe mu a lahira ba. Wallahi jama'a, mu zama masu aikata alkhairi. Mu zama masu aikata alkhairi. Wallahi in ka mutu a wajen rawa, ko ka mutu wajen waƙa, ko ka mutu wajen wasanni na duniya. Allah dai ya sa mu dace. Allah ka sa dukkan mu mu yi irin wannan mutuwa. Saudiya za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar maɗigo da luwaɗi a gasar kofin duniya. To, Saudiya dai tana so ta ƙaddamar kenan ya zama an fara yi a fili dai, abin da dai ina ga saƙon yake nufi kenan. Saudiya za ta karɓa a fara yi a fili, dama ana yi a ɓoye. Eh, abin da muka sani kenan, ana yi a ɓoye, saboda voice note yana fitowa daga gun 'yan Saudiya, 'yan TikTok da Facebook da sauransu, muna jin irin rigingimu da suke yi tsakaninsu akan mata, wanda majoritin su 'yan Najeriya ne da ke tashi a nan suna zuwa. Sannan cikin abubuwan da muka san ana aikatawa shine, ba muna magana don mu zagi ƙasar musulunci ba ne, Saudiya ƙasar mu ce wanda duk wani musulmi yana fatan Allah ya kira shi, amma muna so ku gane ɗimbin masifar da muke ciki ne da kuma masu ja mana bala'i. Daga nan Najeriya akwai wanda suke ɗiban mata su biya musu kuɗi su je Saudiya su yi lesbian saboda su kuma buƙatar su ta biya ta duniya. Akwai wanda suke ɗaukan nauyin 'yan luwaɗi su biya kuɗi sai kun je Saudiya ku yi luwaɗi saboda su kuma buƙatar su ta duniya ta biya. Akwai waɗanda suke ɗaukan kuɗi su iba mata su tafi da su Saudiya, in sun je da su Saudiyan luwaɗi za su yi ko kuma ki lesbian, ku biyu zai haɗa ku yi lesbian a gaban shi, in kun gama ya yi amfani da ku, shi kuma bokan shi ne ba shi wannan sa'a, in dai ya haka buƙatar ta duniya za ta biya. So wannan ba sabon abu ba ne, dama ana yi a ɓoye, sai dai in Saudiya tana so ta ƙaddamar a fara yi a fili, saboda shi ma wannan sarkin su Saudiyan mun fahimci ba Allah ba ne a ransa, ba annabi ba ne a ransa, saboda duk wata dama da za a yi fasikanci a Saudiya an bayar. Sako ya zo mana na cewa an fara shan giya a Saudiya, mawaƙan Amerika an fara ba su dama suna zuwa Saudiya. Allah ya sa mu dace. Kuma wannan abubuwan duk ana yi ne saboda biyan buƙata ta duniya. Wallahi jama'a, ƙarshen duniya ya zo. Ƙasar manzon Allah, ƙasar da aka ce idan ka aikata zunubi ninka maka za a yi, haka in kai aikin lada ninka maka za a yi. Ƙasar da ake cire miliyan 8 a tafi aikin haji, miliyan 9 mutum ya kashe saboda zuwa aikin haji don ya ziyarci ƙasan, amma shi wani ƙasan yake ɗiban kuɗin shi ya tafi saɓa wa Ubangijin, ya nuna wa Allah cewa Allah bai kai ba, Allah bai iya ba, Allah bai mai yadda yake so ba. Ta kowane hanya shi sai ya samu mafita. Allah ya sa mu dace. Muna dai roƙon Ubangiji Allah ya raba mu da mummunan ƙaddara, saboda duk wanda kaga ya tsinci kanshi luwaɗi, ƴan lesbian, duka wannan mummunan ƙaddara ce, ba kuma wanda ya fi ƙarfin jarabawanta. Masu yi Allah ka shirye su, Allah ka raba su da wannan masifa, don masifa ce. Mu da ba ma yi Allah ka nisanta mu da ita. Waɗanda suke yi Allah kar ka haɗa alaƙar mu ko ta mutunci ne da su. Allah duk ɗan lesbian da ƴar da mai luwaɗi, Allah kar ka haɗa mutunci ko ganin mutunci ko kara, duk ƙanƙantar mu'amala Allah kar ka haɗa mu da shi. Ɗan lesbian ko ƴar luwaɗi da ƴan luwaɗi da ƴan lesbian, Allah kar ka haɗa alaƙar mu ko ta mutunci ce ko ta gaisuwa ne da su. Ko ka haɗa Allah ka wargaza ka mana baram-baram. Muna zaune ba mu san me ba, mu ga Allah ka raba tsakanin mu da su saboda bala'in da suke ja mana. Allah ka tsare mu da wannan mummunan kaddara. Mu da ba mu yi Allah kar ka ban mu yi. Masu yin Allah ka shirye su, in ba za su shirye ba Allah ka sa sai lokacin da suke ka ɗauki rayuwarsu, in sun je lahira a tashe su a wajen luwaɗi Da gun 'yan lesbian, tsinannu, fasikai, la'anannu, 'yan wahala. Kun yi akan 'yan daudu, kun yi akan 'yan yahu, kun yi fim akan karuwanci, kuna fim akan duk abin da ya kamata. Sannan in kuka tashi yin fim ɗin, kuna nuna illolin abin. Me yasa ba ku taɓa wani fim akan luwaɗi da lesbian ba? Me yasa ni ban taɓa ganin 'yan Kannywood sun yi fim akan luwaɗi da lesbian ba? Ya kamata tun da faɗakarwa kuke, a shirya mana fim akan luwaɗi da lesbian. Yauwa, a mana fim akan 'yan luwaɗi da 'yan lesbian, mace mai neman mace da namiji mai neman namiji. Da Allah a tura wa 'yan Kannywood daraktocin nan saƙona. Ya kamata ku mana fim akan 'yan luwaɗi da 'yan lesbian, ba ku taɓa mana fim akan su ba. Kuma na san kun tsane su, kuma kaf cikin ku ba 'yan luwaɗi, babu 'yan lesbian. To ya kamata ku fito ku ƙara barranta kanku da su, ku nuna wa duniya ku ma 'yan fim kuna ƙyamar wannan ƙazantacciyar harka ta luwaɗi da lesbian. Ba ku taɓa mana fim akan luwaɗi da lesbian kun nuna wa duniya illarta ba. Kuma mun sani a cikin ku babu 'yan luwaɗi, babu 'yan lesbian. Ya kamata ku fito ku mana fim akai, ku nuna illarta, ku nuna a janyo a samo su Umar Hashim su janyo ayoyi, duk da yakan ja aya a gugguce wani lokaci, amma ba matsala tunda ana cin shi gyara kuma yana karɓan kuskuren shi. A janyo ayoyi, a faɗi abin da Allah ya ce akan luwaɗi, a kawo tarihin Annabi Lut da abin da ya faru da mutanen ƙasar shi, zamanin shi, irin yadda Allah ya halaka.